Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Hadiza Gabon na fuskantar barazanar kora daga Kannywood. Wani magidanci a Kano ya kashe wani mutum bisa zarginsa da neman matarsa. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar gwamnatin Taliban na son goyon bayan ƙasashen musulmi. Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Hadiza Gabon na fuskantar barazanar kora daga masana'antar Kannywood. Hukumar tace fina-finai ta Kano da hukumar Hisba a jihar Kano sun duƙufa akan binciken sahihancin wani hoto na jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Hadiza Gabon da ke ta yawo a shafukan sada zumunta. Hoton dai ya nuna jarumar cikin wata shiga wacce ba a saba gani ba, kuma ya saba da al'adar Hausa, wanda hakan ya janyo cece-kuce. Hadiza Gabon dai 'yar asalin ƙasar Gabon ce wacce yanzu haka ta shafe kusan shekara 15 a Najeriya, inda take taka rawa a manyan fina-finan masana'antar Kannywood. Wani magidanci a Kano ya kashe wani mutum bisa zarginsa da neman matarsa. Kotun Majistare mai lamba 29 da ke jihar Kano ta ba da umarnin ci gaba da tsare wani miji, Musa Yakubu, a gidan yari bisa zargin kashe wani da yake zargi da neman matarsa. Tun da farko ana zargin Yakubu da kashe Usman Tambaya bayan da matarsa ta faɗa masa cewa a wasu lokuta yayi wato a baya yayi yunƙurin farmata. Jin haka sai kishi ya tunzura Yakubu, inda ya je har gidan Tambaya ya sassare shi da gatari har sai da ya ce gagarin kunan. Tuni dai 'yan sanda suka cafke Yakubu kuma aka gurfanar da shi a kotun majistare mai lamba 29 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama. A jiya Laraba ne dai aka gurfanar da Yakubu a kotun, inda lauya mai wato gabatar da ƙara, Barista Gazali Bichi, ya roƙi kotu da ta karanto wa wanda ake zargin tuhumar da ake yi masa. Tuni dai mai shari'a Talatu Makama ta ba da umarnin aikewa da wanda ake zargin zuwa gidan yari har sai ranar 24 ga watan Fabrairu, sannan za a sake gabatar da shi a gaban kotun. To a ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar gwamnatin Taliban na son wato goyon bayan ƙasashen musulmi. Gwamnatin Afghanistan da ke ƙarƙashin 'yan Taliban na neman goyon bayan ƙasashen musulmi domin ci gaba da baiwa ƙasar taimakon da take buƙata. A shekarar 2020 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan cewa Afghanistan na cikin hatsari na fuskantar taɓarɓarewar al'amura idan ƙasashen duniya suka kasa ɗaukar matakan samar da hanyoyin shigar da kuɗaɗe a ƙasar. Firaministan ƙasar Muhammad Hassan Akhund ya bayyana wa manema labarai a ranar Laraba cewa duk wani taimako da ƙasashen duniya za su ba wa Afghanistan ta aljihun 'yan Taliban zai shiga, ba sai don amfanin mutanen wato ƙasar ba. Al'amura sun fara rikicewa Taliban a Afghanistan tun bayan da ta hamɓarar da wato gwamnatin ƙasar a watan Agustan shekara ta 2021 da ta gabata. Mutane da dama sun fice daga ƙasar bayan fuskantar matsi daga gwamnatin Taliban. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.